An ce za a yi magana akan haihuwa ko? To, Abubakar Siddiqu ko? Gaskiya ne, radiyallahu anhu. To, Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ina daga cikin jigo, ginshiki a cikin addinin Musulunci, kuma duk abin da za a tafi da shi, in dai addini za a tafi a ƙa'ida ta addinin Musulunci, to fa sai an sa a Sayyidi Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, duk abin da manzan Allah zai ikan sa Abubakar a hannun dama. Dan hadisin ma'aiki ya tabbata cewa Annabi ya ce kowane annabi da Allah ya aiko shi duniya, mursali, yana da wazirai ƙwaya huɗu. Biyu waziran suna sama, biyu suna duniya. Manzo Allah ya ce wazirai na a sama guda biyu shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da mala'ika Mika'il. Wa'annan waziran manzan Allah ne a sama. Ice wazirai na a duniya su ne na farko a sai dai Abubakar ibn Quhafata, na biyu shine Umar bin Khattab. Manzo Allah ya ce wa'annan wazirai na ne guda biyu wanda duk shawarar da manzan Allah zai sai ya fara sa su a gaba, kuma duk abin da suka gaya manzan Allah yakan aiki da wannan abu. Ƙwaya biyun nan. To an ce za a yi magana akan Asiyadi Abubakar radiyallahu anhu. A gurguje, da farko dai Abubakar Siddiqu sunan mahaifinsa Ƙuhafatu, amma Abu Ƙuhafa, amma sunansa na gaskiya mahaifinsa Usmanu ibn Amiru ibn Amru ibn Ka'abu ibn Asadin ibn Tamimi ibn Murrata. Yaltaqa huwa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗu da manzan Allah akan Murrata, kaka da shida. In ka ƙirgo na manzan Allah, Annabi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmutallab ibn Hashim bin Abdulmanafi bin Qusay bin Murrata, kaka na shida ga manzan Allah, kaka shida ga Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu. Kaga sun haɗu farko tukunta nan. Wannan ya haifi kakan ma'aiki na shida, shi ya kuma haifi kakan Abubakar Siddiqu na shida. Abubakar ɗan Maka ne, ba ƙuraishe ne, kuma shi ma ɗan asalin Maka ne, ga ma dai asalinsa Murrata. Murrata kuma shi ne asalin Ƙuraisha Maka. To inda wancan yi fita ta nan, shi ma Abubakar ta nan ya fita. To don me abun a taƙaice, duk da ban ɗan yi nazari da yawa ba, a shi Abubakar an haife shi a Makka bayan shekarar giwa da shekara 2 da wata 4 da kwana 10. A wata ruwa aka ce a'a, an haife shi bayan shekarar giwa da shekara 3 daidai. Shi yasa aka ce manzon Allah ya shekara 3 a duniya aka haifi Abubakar Siddiqu, wato Annabi ya bashi shekara 3 kenan a rayuwarsa. Ɗan Maka ne. A cikin Maka Abubakar bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, baya zaman yi da mutane zaman banza, baya hasada. Ɗan kasuwa ne, miloniya ne, mai kuɗi ne shi Abubakar Siddiqu. Yana tafiya ƙasashe ƙasashe, jihohi na wannan zamanin, yawon da irin ƙayi kenan. Sannan bai taɓa zuwa bautar gumaka ba. Mutanen Makka sukan ware majalisa majalisa ta caca. Abubakar bai taɓa yin caca ba. Ije i zauna a gaban karta, shine kwado da ake yi ko na kara, to bai taɓa yin wannan ba. Akan yi fashi a tara hanyoyi, Abubakar baya daga cikin masu fashi. Ya taso tun yana matashi har ya kai isa girmansa, Abin da ya iya, ya tafi waccan kasuwa, daga nan i koma waccan, daga nan ya tafi wannan, shine aikin Abubakar Saddiku. A zamanin mahaifinsa ya masa suna Abdul Ka'abati don sha'awar Ka'aba, ake ce masa bawan Ka'aba a wannan zamanin kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan suna da shi ya shahara duniyar zamanin, a haka ta san shi. Yana da yara ɗai-ɗai-ɗai a Maka da wajen Maka guda 33,000, wanda wa'annan yaransa ne, abokanan cinikinsa ne, wasu bayinsa ne, wasu kuyanginsa ne na gida da waje. 33,000 Abubakar suke ƙarƙashinsa, suke cin abinci. Kaga ku yaya, ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne. Hisa a Maka aka ce shi ne na biyu a duk 'yan kasuwar da suke Maka, daga Umayyatu ibn Halfi sai ɗan Ƙuhafat, shine Abubakar Saddiqu radiyallahu anhu. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu yana ɗan shekara 37 ya karɓi addinin Musulunci. Dalilin karɓar addininsa, ruwaya ta rabu gida huɗu, amma ba mu ɗauki ƙwaya biyu ko guda ɗaya. Kamar inda aka sani, ɗan kasuwa ne, ya je wannan kasuwa, ya je wannan kasuwa. To ya je kasuwa ta Sham, ya je kasuwa ta Busra, duk kuma an mai ishara da aiko Annabi alaihi salatu wasalam. Kasuwa ta farko ita ce Sham. Abubakar Siddiqu duk garin da ije yakan yi sha'awa isa fili ikatangace shi, sai ya zuba ɗakuna. Idan 'yan Maka sun je, sai ce, "Kai 'yan Maka, wannan gidana ne. Duk ɗan Maka da abin da Maka ta ƙunsa, na ba shi dama i shiga wannan gida i zauna ya yi harkokinsa har i tafi. Ba na buƙatar iban ko ƙwandala, ma'ana ko dirhami ɗaya, shine taimako na da shi." Abubakar Siddiqu yakan sai buhunan dabino ya ajiye, ya sai ciku ya ajiye a wannan gida duwa nasa, yanda idan ɗan Maka ya zo ya zauna a gidan, ya samu abin da zai ci da abin da zai sha. Ina cikin irin wannan, wata rana dalilin karɓarsa addinin Musulunci, yana cikin gidansa a kwance, sai ya ga a tsakiyar gidan rana da wata sun haɗu guda biyu, sun taho a guje suna rige-rige, sun daki ƙirjinsa. Sai buɗe mayafi irin gumo su, in rufe su, ya riƙe su da kyau. Abubakar Siddiqu sai farka. Da ya farka sai i fito ina tunani akan wannan mafarki, rana da wata ya rungume su. Da ya farka sai ya rinka jin ɗumi-ɗumin watan da ranar a cikin jikinsa. Wannan ta sa ina kewayawa. Rannan sai je gun wasu Yahudawa, sai yake cewa da su, "Na yi wani mafarki kuwa." Isa wani rahibi, wani malami. Mafarkin mai kai? Ice, "Ina tsakiyar gidana a kwance, sai rana da wata suke tserere ne zuwa gona, suka dira a ƙirjina, na rungume su kam, na sa mayafi na rufe su. A ƙarshe sai na farka, na rinka jin ɗumin watan da ɗumin rana a jikina." Sai ce, "Gaskiya ne, kai ɗan Maka ne ko?" Ice, "E." "A Maka wace ƙabila ne kai?" Ice, "Ni ina daga cikin ƙabilar Bani Taimi, kuma na daga cikin Ƙuraisha Maka." Sai ce, "Gaskiya ne." Sai ce, "To wannan mafarkin naka gaskiya ne. Za a aiko na annabi, sunansa ma Annabi Muhammadu, a wannan garin naka na Maka wannan da ka faɗa za a aiko shi. Na ga siffarsa a cikin Attaura da Injila da Zabura." A wata ruwaya ice, "Na ga siffarsa a cikin Injila da Zabura. Wannan annabi ina da gaskiya wallahi. Kai ya sunanka?" Ice, Abdulka'abat. Ice, "Ba dan wannan annabin ba da Allah bai halicce ka ba. Kai ba kai ba da Allah bai halicci sama'u ba gaba ɗaya, da Allah bai halicci duniya ba da duk abin da ke cikinsa, ba don ƙadarin wannan annabin naku ba. Kuma a wannan zamanin zai fito. Na san shi." Ice, "Ka san shi kuma ya san ka. Kai ba ɗan Ƙuraisha ba ne?" Ice ya ce shi ma ba Ƙuraishe ne. Kai ƙarewa Ƙuraisha ma, ina daga cikin 'ya'yan Hashim. Sai ce, "To me izo ma da wannan?" Ice, "Na gani a Taura da Zabura."
Kuma na shaida Allah ɗaya ne, shi annabin kan ya zo na yadda Annabi Muhammadu ne. Wannan rahibi ike gaya Abubakar. Mafarki ɗaya kenan. Ɗaya mafarkin ya ce na je gidana na Sham, wancan a Busura. A wata ruwa aka ce wannan ne a Busura, wancan a Sham. Duk wanda ka ɗauka saɓanin ruwaya ne ya yi. Ice ina kwanci a tsakiyar gidana, sai aka fito da ni ƙofar gidan, aka yi rigingine da ni akan wani dutse da na san dutsen a ƙofar gidana. Na ga wata tun daga sama ta ba inda ya dare sai ƙirjina. Na ɗau watan da hannuna na ɗora shi kan dutse, ya yi sama idawo har sau uku, sai na farka. Sai tara 'yan kasuwa ice ku bar labari da fassarar mafarkina, me ka gani? Sai ya gaya musu labarin. Wasu ka ce a daɗin bacci ne kawai, wasu ka ce a baka ci riba ba, ce ba ɗaya. Wasu ka ce to mu fa Laraba jahilai ne, ba mu da ilimi, ka je ka tambayi Yahuda ahlul kitabi ko Nasara, su suke da Attaura da Injila da makamantansu. Abubakar ije nan ije nan har ya haɗu da Rahibu Bahira, malami na Yahudawa. Yana ganin cewa Rahibu Bahira, dama na daɗe ina neman ka, me yasa kake nema na? Yace mafarki nayi. Sai ya bashi labarin mafarkin don mi abun a taƙaice. Sai ce mafarkin ka gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Sadiku ya kwance sanwo ya kirgo dinariya 12 ya bewa Rahibu Bahira. Sai ce to na farko dai wannan wata da izo maka, annabi ne Allah zai aiko shi garinka na Maka, shi ne ka gaya ma zuwan farko. Watan da idama na biyu, kai ne na biyun addinin Musulunci. Da an faɗe ka agun ka ba addini, to shi za a sa. Da an ce duk duniya waye fara musulunta, za a ce Abubakar, kai za a ce. Ice haka ne. Ice wata na uku kuma duk inda aka faɗe shi agun kafa addini, kai ma sai an faɗe ka. Abubakar Siddiqu ya ce to ya Rahibu Bahira, wannan annabin na san shi. Ice ya san ka, ka san shi, kullum ma sai ka gan shi. Ice to aiko shi a kusa ne ko a nesa? Ice watan da izo daga nesa ka gan shi koma? Ice a'a, ƙirji na ya hau. Ice to wannan ne lokacin aiko shi. Abubakar Sadiku ya maka da wannan abu a zuciyarsa, ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa ƙofar gida da yarsa Asma'u binta Abubakar tana budurwa haka. Idan ya ga mutumin kirki ya to sai ce to ko wannan ne annabin, yi ta kallon ka ya sai ka shige. To mu koma gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah, Allah ya aiko shi, ya fito Maka, ya ga duk Maka kafira ce, ba mutum ɗaya wani abokin koyi a cikin Maka. Manzo Allah ya kalle ta sama da ƙasa gaba ɗaya, duk gidan da ya duba sai ga ɗan gunki ko an zana hotonsa. Daga nan annabi shiga, ya Khadija, ya za a yi ne na zama annabi amma ni kaɗai ne kwal sai ke, ba wani na uku, ya kike ganin za a yi? Ta ce to kalli maka wajenta da cikinta, waye kamata ka je mai taimaka addinin Allah? Sai ce to da ni wanda nake hararowa, ina hararo ɗan gidan Ƙuhafata shine Abdul Ka'abati. Ta ce eh gaskiya ne, ka iya zuwa ka kai matayi, amma dai kai annabi ne, ba koya ma zan ba, ka san yadda za ka ce masa. Ice gaskiya ne, kuma kin ga kullun yana zuwa gona i kallace ni, ya zauna kusa da ni, amma bai taɓa sha'awar addinin ba. Manzo Allah yanzu ya yi shawara da matarsa a sai da Khadija, ya fita ya tafi gidan Abdul Ka'abati. Shi kuma ina zaman nan nasa na sauraron waye annabin nan da Allah zai aiko. To manzo Allah ya tinkari hanyar. Abubakar ina zaune a ransa ya ce kai, ina ma wannan ne annabin, ga gaskiya, ga amana, ga alkawari, ga zumunci, ga taimako, ga baya duk wata illa da aka san dan Maka da ita, shi ba a san shi da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam dama gunsa ya tafi, yana zuwa gabansa sai ya tsaya. Yana tsaya, Abubakar ita ya tsaye, ya matsa, annabi zauna, annabi zauna a rabin shimfiɗa, shi ma ya zauna. Sai manzo Allah ya ce masa, Abdul Ka'abati ce na'am.
Gunka fa na zo. Ice to na'am, menene ya kawo ka? Ice magana ce mai nauyi, me ka sani dangane da ni a Maka? Ice kai mai amana ne, ba ka ƙarya, kai mai alkawari ne, ga zumunci, ba ka yin faɗa, mai taimako ne kai. Ice gaskiya ne. To ka ɗauki waccan kalmar da ka ce ba na ƙarya, na ji daɗi da ka ban shaida a haka. Ubangijin Ka'aba ya aiko ni. Abubakar Saddiqu ya miƙe, ice wallahi zaman nan da nake ba na kowa ba ne, naka ne. In ga waye annabin da Allah zai aiko. To ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulillahi. Sai ba da gaskiya. Ruwaya ɗaya kenan. Ɗaya kuma, kullum Abubakar ikan je gaban annabi, tunda aka yi mafassarar nan aka gaya ma sunansa, zai je izira annabi ido haka, baya iya haƙuri awa ɗaya sai ya je gidan manzo Allah. Duk tarihi idan ka duba zai kama wannan. Ije kawai kalla annabi haka, izira masa ido, sai annabi sun kuyi da kai. Abubakar in ya gama ganin sai ta yi tafi. Yana zaune a gida da ƙaunar tunanin annabi ya ɗarsa ma, kawai sai ya taho gidan annabi. To nan sai zo gun annabi da kansa i zauna. Annabi zai tafi, sai annabi ya ce ya ka Abdul Ka'abati, kullum sai ka zo guna, ka zo ka zira ido ka kallace ni, Allah ya aiko ni kaji, amma baka musulunta ba. Abubakar ya ce gaskiya ne wallahi, kuma kana da gaskiya, amma duk annabi yana da mu'jiza. To kai ma kai mun wata mu'jiza don in tabbatar da kai annabi ne. Yace a bata isan maka mu'jiza ba? Rahibu da ima fassara, i tambaye ka dan waye kai, ka gaya masa kabilar waye, ka gaya masa, i gaya ma labari na, ice Allah zai aiko ni da gaskiya kaza kaza. Ice wallahi anya ba wanda isa ni. Ice a'a, Allah ya sani, ka sani, annabi Muhammad ya shina, shi sa ma na baka labari, wannan mu'jiza ai ta isan ma. Ice wallahi ta ishe ni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wata ruwaya wa ashhadu anna muhammadun rasulullahi. Sai karɓa addinin musulunci a nan. To kaga ruwaya biyu duk ta zo, duk wacce ka ɗauka yayi saɓani ne. Abubakar Saddiqu bayan karɓa addinin musulunci, ice da manzan Allah, to ya Rasulullahi, ya za a yi? Ice wallahi Abubakar, yanzu duk duniya mai cewa la ilaha illallah daga ni sai kai sai matata Khadija. Duk duniya ba wani musulmi sai mu uku ɗin nan kawai. Ya kake ganin za a yi? Ice to ni a shawara ta, kana ganin kuɗi za su taimaka a kira? Annabi ce gaskiya za su. Abubakar iko ba gida ya ɗauki buhu ya zubo dinariyoyi, babu dirhami, ba tsaba, ba canji. Isha kosi ka manzo Allah ce to wannan ba koya ma zan ba, kai ma'aiki ne na Allah. Duk wanda iya da Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. A bashi abincin shekara 4, wani shekara 3, wani shekara 2, saboda ana fama da yunwa da fatara. Wani in ka ce a zuwa addinin zai ce ina ta abinci, yaushe zan kula ta addini, dan bai sanya addinin yake ba. Amma idan aka ba su wannan, ina ganin zai taimaka. Ice zai taimaka. Annabi zai tafi, ce to Abdulka'abatu, wannan sunan ka canja shi. Ce to ya Rasulullahi, wani suna ka fi so a sunayenka? Ice ni na fi son Abdullahi. Ice to ka samun Abdullahi. Ice daga yau sunanka Abdullahi. Ice to ya Abdullahi, na baka damar wanda duk ka amince mar daga cikin makota da iyaye da 'ya'ya da abokai, kai kiransa zuwa addinin musulunci. In ya yarda da la ilaha illallahu Muhammadin Rasulillahi, ka ce aljanna na gare shi. A lokacin ba sai ka yi sallah ba, ba a azumi, ba zakka, ba a haji, ana shan giya, ana zina, Allah bai ce kar ai ba, ana yi. Kuma ga addinin musulunci. Ka san komai sai doka ta zo sannan ake rubuta ta ta zama doka ce. To duk ana yin wannan, sabbai duk suna yi ma bayan an karɓa addini. Sahabi zai sha giya izo ina layi haka, ya tsaya cak i gaba, amma ba doka a kanta. Allah bai ce kar a sha ba. A hankali ana faɗar kalmomi, dokoki, har ta kai an zare ta, ta zama haramun. Hasan komai na Allah ɗaya bayan ɗaya Allah yake yi. Dokar ba gaba ɗaya ake cewa Allah ce ku daina kaza, a hankali. Shi sa a lokacin manzo Allah ya gaya ma cewar in dai mutum yadda da Allah ɗaya ne, ni ma'aiki ne na Allah, ka ce aljanna na gare shi ne kiran.
Batun sallah ma sai a hankali. Azumi dama ba a taɓa yin Ramadan a Maka ba zamanin manzo Allah. Shekarun nan 13 ba a taɓa azumin ba. Zakka ba a taɓa yi ba, haji ba a taɓa yi ba. Me za a yi wa haji a Maka? Duk Ka'aba ne cikin gumaka ne cikin Ka'aba da wajenta, kaga ba aikin haji kenan. Sai da aka dawo ina Madina, a nan aka kafa duk duk wannan dokoki da kake ji. Ko da ayar doka ta sauka a Maka ba ta aiki, sai da aka dawo Madina ta fara aiki. To wannan Abubakar Siddiqu annabi ya ba shi damar ikira, amma shi ba annabi ba ne. A'a, ya kira shi ma zuwa ga Allah. Manzo Allah ya dawo gida, ya Khadija, na je gunsa, kin ji kaza kaza kaza. Ta rungumi annabi alaihi salatu wassalam. Me wannan? Ice a kuɗi ne ibayar a taimaka addinin Allah. Ta ce kuɗi za su yi aiki? Ice e. Ta ce to ni ma ina da suyo. Ta riƙo hannun manzo Allah, ɗakin da bai taɓa gane ta buɗa ba, ta buɗa shi. Ya ga tukwane an jera reras, ta buɗa, kowace tukunya dinariya ce a cike tab tab tab. Ta ce to wannan kuɗin, tunda har za kuɗi za su yi amfani a cikin addini, to ba batun ka tambaye ni. In ka tashi ba wa buɗe ɗakin, zo ka dintsa wanda duk za ka bai, ka je kawai ka bashi. Kuma batun kai sana'a, daga yau na ɗauke ma sana'a. Ka jima da wannan kiran da za ka yi, cinka da shanka da suturarka da abun ɓatarwa da wanda za ka yi kyauta, ga ɗaki nan na nuna ma, kar ka tambaye ni. Duk abin da kai yayi yayi kawai shi kenan. Isa manzo Allah baya manta da wa a sai da Khadija radiyallahu anha. Ya ce shi Allah bai taɓa ba shi mace kamar Khadija ba. Haka manzo Allah ya ce lokacin da iyanka wata akuya, ya ce da a sai da Aisha, ki raba duk ƙawayen Khadija a kai musu. Ta ce ah, ta mutu a ce a'a, ni a gona ai kamar tana nan ne. Ice kuma ni Allah bai ban mace kamar Khadija ba, sadda kowa ya ƙi ni ta so ni, sadda kowa yana ni komai ta ɗau dukiyarta ta bani, sadda kowa i kaza ta yi min kaza. Annabi ya taɓa ɗan fala har ma ice ke Aisha mata huɗu Allah ya ware, ice ba kamar su, bai kamar su ba, kuma ba zai ba a nan gaba. Dawa dawa ce na san dole ka sa ni ce. Na farko ita ce Fadima, sai ita Khadija, sai Maryam mahaifiyar Isa, sai Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Ice wa'annan matan guda huɗu Allah bai ƙagi mata kamar su ba, kuma a nan gaba ba za a halicci mata kamar su ba. To daga nan Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu yana gida, yaransa suka dawo daga Yamani, aka ce daga Sham, aka ce daga Busra da makamantan wa'annan. Yaran nasa shine su Usman ibn Affana, suka dawo da kayan raƙumai. Suna zuwa gunsa, me suka yi? Ana ajiye ka, suka ce yau ba mun samo ribar da baka taɓa samun irin ta bai. Ce a'a, wallahi na ci ribar da tun da kuke ba ku taɓa cin irin wannan ribar ba. A ƙananan kayan kasuwanci, ice abin da ya fi kasuwanci na yi, kuma na samu ribar da ba ku zo da ita ba. Suka ce a baka san abin da muka zo da shi bai. Ce a ku ne ba ku san ribar da na samu ba. Yau shekara ta 37 amma na samu imani. Me imani? Ice Allah ya aiko ɗan gidan Abdullahi, jikan Abdulmuɗallabi, shine Annabi Muhammadu. Na ba da gaskiya da shi, imani ya shiga cikin zuciyata a yanzu. Ku ko nan duk ba ku da imani. Ka yarda da shi? Ce an tuni magana ta ƙare. A to mu ma ai mun yarda da shi, zo mu ƙirga kuɗi. Ce a'a, ku tsaya, ku kuɗi ne a gaban ku, ni Annabi Muhammadu ne a gabana. Duk ku ajiye magana kuɗi. Kai raƙumai nawa ne? Kaza ne. To ka je, daga yau ni Abubakar na baka saboda manzo Allah. Ka a tona ko riba ko jari, ka riƙe gaba ɗaya. Kai fa ni ma kaza, kai ma na ban ma. Duk wanda idawo a wannan kasuwanci, ice ya yafe masa, ba batun ai ƙirga. Ice amma abin da za ku yi, inda ya mu kuma ku yi. Kana da aboki, iyaye ne, makoci ne, dan uwa ne, na nesa ko na kusa, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kuɗin ka bashi. Ba zuwa za ka gida ka jibge kuɗin ba. A ka bashi abincin wata 6 ne, wata 3 ne, ka ce yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ran da annabin ya fito ce ku tawo, to gaba ɗaya sai a fito. Wannan shine abin da Abubakar Siddiqu ya fara yi. Sai na Usman ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar. Dalhatu ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar.
Abdurrahman ibn Auf a hannun wa? Abubakar. Zubair bin Awami a hannun wa? Abubakar. A taƙaice su 10 ne. Ya tattara su ice, to na ba ku addini, amma ku zo mu je mai ɗungurin gum, shi ne Annabi Muhammadu. Ijaddada muku yadda addini ike. Ijanyo su suka to, Annabi yana gida, ya ji ƙarar dawakai, ileko, ina gani ice Abdullahi kenan. Ya fito su gaisa, ce to ya Rasu, wa'annan yara na ne kuma na ba su.